وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraronmu da masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Wisal ta Hausa mai albarka. Tashar da muke gabatar da muhimman abubuwa waɗanda suke da alaƙa da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi 'yan uwa mata. Idan ba a manta ba, a darussan da suka gabata mun faro bayani akan abubuwan da suke kawo matsalolin aure, abubuwan da suke kawo matsaloli a tsakanin ma'aurata guda biyu, inda muka yi bayani akan wasu daga cikin matsaloli, sannan kuma sai lokaci ya yi halinsa. A yau in Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda, za mu ci gaba da bayani akan wasu daga cikin waɗannan matsalolin waɗanda suke sabbaba matsaloli da rashin jituwa a tsakanin ma'aurata. Yana daga cikin waɗannan matsaloli, ɗori akan waɗanda muka faɗa a baya, shine tadakhulul ahal. Ma'ana, za ka ga wasu daga cikin iyaye idan suka aurar da 'yarsu, ba za su ƙyale ta ta ci gaba da rayuwa da mijinta ita kaɗai ba, a'a, za su dinga shigar da kansu, za su dinga shiga tsakanin miji da matarsa, ma'ana su dinga shiga suna neman wasu abubuwa na duniya. Wani mutum yake ce mun farkon abin da ya fara haɗa su da matar shi shine wani lokaci ya shiga ban ɗaki, kawai sai ya ji babarta ta zo tana ce mata, "Nawa kika tara?" Bata san cewa yana cikin ban ɗaki ba. Duk lokacin da mutum ya aurar da 'yarshi ko kuma kika aurar da 'yarki, kina tunanin cewa za ta iya taimaka miki daga abin da take samu daga mijinta, gaskiyar lamari wannan yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen samun matsaloli da kuma mushkiloli a zamantakewa ta aure. Yana da kyau iyaye idan suka aurar da 'yarsu ya zama alaƙarsu da ita babba shine nasihu da kuma tabbatar da cewa tana ba da haƙƙoƙin aure yadda ya kamata. Amma duk lokacin da suke yawan shiga suna neman sai sun samu wani abu ta hanyar a 'yarsu wacce suka aurar, to wannan gaskiya yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen a samu mushkiloli masu ɗimbin yawa. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli tsakanin ma'aurata guda biyu shine in idamul kafa'a zaujiya, ma'ana ya zama ka je ka auri mace wacce take ba daidai kuke da ita ba. Wani lokacin za ka samu mutum ya je ya auri mace wacce take mai kuɗi, ya je ya auri mace wacce gidansu ya ninninka matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi, ya ninninka matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi. To wannan sai ya sa ya zama cewa matar ba ta yi maka biyayya ba, kuma baka samu a jin daɗin aure yadda kake tunani ba. Wannan shine dalilin da ya sa wasu daga cikin malaman fiƙihu suke sharɗanta samun kafa'a a tsakanin ma'aurata guda biyu waɗanda za su yi aure. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo mushkiloli tsakanin ma'aurata guda biyu shine fariƙusin. Wannan ba ma'ana bambancin shekaru, ba koyaushe hakan yake faruwa ba. Mutum ɗan shekara 60 ya je ya auro mace 'yar shekara 20. Abin da yake jawo waɗannan mushkilolin shine galiban kaga matar da take 'yar shekara 20 tana da son wasu abubuwa na wasanni da kuma na abubuwa na yarantaka. Shi kuma wanda ya auro ta, saboda ya kai wajen shekara 60 ko kuma 70, zai iya yiwa a lokacin bashi da lokacin da zai iya yin waɗannan abubuwa. To wannan sai ya taimaka sai ya zama cewa an samu matsaloli a tsakaninsu, sai ya zama cewa an samu matsaloli a tsakaninsu. Wani zai iya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Aisha tana 'yar shekara 9, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin shekarunsa ma sun wuce shekaru, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta shekarunsa ma sun wuce shekaru 50. A lokacin kuma da ya tare da ita tana 'yar shekara 9, shi kuma ya haura shekaru 50 a duniya. Wasu malaman suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam daban yake. Na farko dai ga shi kasancewarsa annabi, sannan kuma ga shi kasancewar an ba shi ƙarfin mutane 30 ko kuma mutane 40 kamar yadda wasu malaman suka faɗa.
Ma'ana an ba shi ƙarfi na saduwa, shine abin da muke nufi. To amma lokacin da mutum ya je yana da shekaru wajen 70, ya je ya auro mace 'yar shekara 15 ko 17, ba dole ba ne ya dinga biya mata buƙata ko kuma ya dinga yi mata wasa yadda take da buƙata ba. Wannan kuma sai ya zama abin da zai jawo matsaloli da kuma mushkiloli a tsakaninsu. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli a cikin aure shine wasu ma ba su fahimci auren yadda ya kamata ba. Akwai wasu kawai sun fahimci aure akan cewa saduwa ne kawai. Saboda haka wannan fahimtar da suka yi wa aure a matsayin cewa saduwa ne kawai sai ya sa kawai iya alaƙarta da mijinta ko kuma iya alaƙarsa da matarshi shine da daddare. Saboda haka wasu abubuwa na kyautatawa, na kwalliya, na yau da kullum duk sai ka ga cewa bata damu da ta aikata ba. Wannan sai ya sa sai ya zama cewa miji bai damu da matarsa ba, kuma sai ya zama cewa an samu mushkiloli a tsakaninsu ta yadda zai zama cewa ba sa daraja juna ba kuma sa yin abubuwan da suka kamata. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli tsakanin ma'aurata guda biyu shine yin aiki ga mace. Ma'ana idan mace ta zama cewa tana aikin gwamnati, wannan yana daga cikin abubuwan da za su jawo ya zama cewa an samu matsaloli a tsakaninsu. Saboda yanzu misali, wani lokacin zai zama miji yana da yara, mace ta fita bata dawo ba sai ƙarfe 2 na rana. Saboda haka shi ma kuma ya fita aiki, sai ya zama cewa ba wanda zai kula da yaran nan, ba wanda zai yi wa yaran nan abinci da sauransu. Wani lokacin idan miji ya ga matsaloli sun fara yawa, wani lokacin zai iya nema a wajen macen nan cewa da za ta ajiye aikin nan. To wannan sai ya jawo matsaloli a tsakaninsu, sai ya jawo a samu rashin jituwa a tsakaninsu. Yana da tsananin amfani cewa duk lokacin da mutum zai auri mace, zai yi kyau sosai ya kalle ta yadda ya kamata, ya kalli fuska, ya kalli hannaye. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsalolin aure a tsakanin ma'aurata yawan gaddama. Wani lokacin za ka ga Allah ya jarrabi a mace, duk lokacin da miji ya gaya mata abu sai sun yi gaddama. Yana da kyau da'iman ki dinga tuna cewa lallai namiji Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita shi a kanki. Saboda haka idan ya kawo abu, in dai bai saɓa wa Allah ba, yana da kyau ki haƙura ki janye ra'ayinki. Ko kuma idan kin ga yin abun ba maslaha ba ne, to ki yi ƙoƙari ki ba shi shawara ta hanya wacce ta dace, ki ba shi shawara ta hanyar nasiha da kuma lafazi wanda yake mai kyau. Amma duk lokacin da ake samun yawan gaddama da yawan hankoro da yawan tada jijiyar wuya tsakanin mata da miji, to wannan yana kawo matsalolin aure har ya kai zuwa ga saki, saboda miji zai dinga tunani, zai kuma tabbatar da cewa lallai wannan matar bata dace ya zauna da ita ba, kuma idan ya ci gaba da zama da ita to tabbas ba za su ji daɗin zamantakewarsu ta aure yadda ya kamata ba. Kai shi jidali da kuma yawan tashin hankali ba wai ya tsaya akan matsaloli ne tsakanin ma'aurata guda biyu ba kawai, a'a, yana kaiwa har zuwa yaransu, saboda zai kawo yaransu su zama cewa ba su samu tarbiyya yadda ya kamata ba. Saboda duk lokacin da ya zama cewa miji da mata ba sa zaman lafiya, to wannan zai sa yara su ma kansu ya rabu, ta yadda za a ga wani yaron yana tare da babashi, wani yaron kuma za ka samu cewa yana tare da babansa. Don haka lallai yana da kyau a guji irin waɗannan abubuwa. Wannan wasu kenan daga cikin matsaloli waɗanda suka danganci a ma'aurata guda biyu. Kafin in yi bayani akan matsaloli waɗanda a tunanina za a iya mayar da su abubuwa guda uku, abubuwan da suke kawo matsaloli tsakanin kishiya da kishiya, zai yi kyau mu yi bayani akan shin menene hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci namiji da cewa ya ƙara aure. Mana za a ga mata da yawa ba sa son kishiya. To kafin mu faɗi abin da yake kawo matsaloli tsakanin kishiya da kishiya, menene abubuwan da suka jawo musulunci ma asalan ya umarci mutum da cewa ya ƙara aure? Tabbas idan muka yi nazari akan ƙara aure, za mu ga cewa rashin ƙara aure zalunci ne ga mace kuma zalunci ne ga namiji shi kanshi.
Saboda me? Saboda idan muka lura za mu ga cewa yawan matan da Allah ya halitta ya fi yawan mazan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta. Saboda haka duk lokacin da aka ce kowanne namiji kawai mace ɗaya zai aura, to wannan zai taimaka sosai wajen ya zama cewa mata da yawa sun mutu ba su samu wanda zai aure su ba. Don haka yana da kyau mu dinga tunanin cewa aure Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shi ne da dalilai da dama. Don haka na farko idan muka kalla za mu ga cewa addinin Musulunci ya kalli mata kallo irin na adalci. Ma'ana yanzu mace idan kawai aka hana miji ya mata kishiya ba don wani abu ba illa kawai saboda ta samu jin daɗi ta bararraje ta miƙe ƙafa, to wannan zai zama cewa ba a yi adalci ga ragowar matan da Allah ya halitta ba. Saboda idan aka bari cewa miji kowanne namiji kawai zai auri mace ɗaya ne, to wannan zai taimaka ya zama mata da yawa ba su samu miji ba. Don haka kaga wannan sai ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta wa namiji ya auri sama da mace guda ɗaya. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta shine daga ciki waɗanda suke da alaƙa da dalilan da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa a auri sama da mace ɗaya ga wanda yake da hali shine mace ta bambanta da namiji. Mace tana da wasu abubuwa waɗanda suke jawo mata rauni. Kamar yanzu misali idan mace tana da ciki, cikin ta ya tsufa. Saboda haka kin ga idan ba a halatta masa ya auri sama da mace ɗaya ba, wannan zai iya jawowa ya je ya shiga wani hali na daban. Sannan wani lokacin mace takan yi haila. A kowanne wata mace takan yi jinin haila. Idan mace tana yin jinin haila, wannan zai sa namiji ba zai iya saduwa da ita ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta saduwa da mace a lokacin da take jinin haila. Kaga idan yana da wata matar to zai iya zuwa wajenta. Wannan hailan nan tana iya kaiwa kwana 6, kwana 7, kwana 5, ya danganta da yanayin mace. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo namiji ya zama cewa dole ya buƙaci wata matar shine akwai haihuwa, wacce duk ta fi abubuwan da muka faɗa a baya tsawo a wasu lokutan. Yanzu mace idan ta haihu, wata za ta yi wajen kwana 60 tana yin jini, wata kuma za ta yi kwana 40 tana yin jini. To kaga idan aka ce mutum ba shi da wata matar zai shiga cikin takura, zai shiga cikin takura. Saboda haka idan Allah Maɗaukakin Sarki ya zama cewa ya ƙaddara masa yana da wata matar, to wannan zai taimaka ya zama cewa yana da mace wacce zai iya zuwa ya biya buƙatarsa a wajenta. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta auren sama da mace ɗaya shine zai iya yiwuwa ya zama kana da mace guda ɗaya amma ba ta haihuwa. Kuma yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ranar alkiyama shine ya yi alfahari da yawan al'ummarsa ranar lahira. Saboda haka kaga idan mutum ya auri mace wacce take bakarara, ba yadda za a iya samu ɗa, sannan kuma yana buƙatar magaji. To kaga halattawa miji ya auri sama da mace ɗaya, wannan zai taimaka idan ya zama matarsa ta farko bakarara ce ba ta haihuwa, to wannan zai taimaka ya zama cewa yana da gurin da zai iya samun ɗa wanda zai gaje shi, wanda zai dinga masa addu'a bayan ya bar duniya. Yana daga cikin dalilai da kuma hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta wa namiji auren sama da mace ɗaya shine mace takan iya yin rashin lafiya, rashin lafiya wacce take tabbatacciya. Misali wanda matarsa ta yi rashin lafiya sama da shekara guda, ba wani abu da zai iya yi da ita, ba abun ma da za ta iya masa. To kaga yanzu misali idan yana da wata matar zai iya zuwa ya biya buƙatarsa a can. Amma idan ya zama cewa ita wannan matar guda ɗaya kawai ita yake da ita, ta yaya zai yiwu ya zama cewa ya iya rayuwa rayuwa wacce take mai daɗi? Don haka lallai lallai yana da kyau mu dinga tuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya halicci bayi, kuma shine wanda ya san maslahohinsu yadda ya kamata. Sannan yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta auren sama da mace guda ɗaya shine mace takan gaji da wuri wajen haihuwa. A iya sani na yadda wata tsohuwa ta gaya min, kuma ni ma ban gani ba, ba matar da take haihuwa sama da 14. Iya haihuwar da mace za ta yi ba ta wuce 14 take tsayawa. Haka wata mace ta faɗa, wata dattijuwa. Kuma idan mata wuce 14 to za ka samu 'yan kaɗan ne. Wannadiru la yubna alayhi hukum. Abin da yake faruwa kaɗan ba a cika gina hukunci a kansa ba. Don haka namiji kuwa zai iya haihuwa 'ya'ya 40, 'ya'ya 50. Za ka samu mutum yana da mace ta daina haihuwa, shi kuma yana da buƙatar ya ci gaba da samun 'ya'ya. Ba yadda za a iya samu, dole sai ya auri wata wacce zai raɓa ta da ita wannan matar wacce za su samu haihuwa ta hanyar wannan auren da suka yi. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta wa mutum ya auri sama da mace guda ɗaya shine zai taimaka wajen rage wasu matsalolin gida. Yanzu duk matan da suke yin zaman lafiya, to za a ga idan ɗaya ba ta da lafiya, ɗayar za ta yi wa yaran ɗayar wanka, za ta yi musu abincin da za su ci. Ina kuma ga idan da a ce ke kaɗai ce, kaga ba yadda za a yi ki samu wannan abin da kike tunani na cewa ta taimaka miki wajen gabatar da a matsalolinku na gida na yau da kullum. To, bayan mun ji hikimomi da kuma maslahohi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta ƙara aure ga namiji ta yadda za su zama su biyu ko su uku ko su huɗu ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bawa dama, yanzu kuma za mu ji shin menene yake kawo matsaloli tsakanin kishiya da kishiya. Abu na farko daga cikin abubuwa shine, na farko akwai mummunan zato. Idan da a ce kishiya da kishiya za su yi wa juna kyakkyawan zato, to da ba za a samu matsaloli da yawa waɗanda suke faruwa tsakanin kishiya da kishiya ba. Abin da nake nufi da wannan shine, idan da a ce lokacin da za a auro amarya, kafin ta shigo gidan za ta shigo da kyakkyawan zaton za su yi zaman lafiya da uwar gida. Ita ma uwar gida kafin amarya ta zo za ta yi tunanin idan amarya ta zo za su yi kyakkyawan zamantakewa da amarya, to wannan zai jawo ya zama ba a samu matsaloli da yawa ba na zamantakewa aure. To amma menene yake faruwa? Shine abin da yake faruwa shine kafin uwar gida ta haɗu da amarya sai ta dinga yi mata mummunan zato cewa an ta zo za ta raina ta, idan ta zo mijinta zai karkata zuwa ga wannan amaryar. Saboda haka wannan sai ya taimaka sai ya zama cewa an samu mummunan zato a tsakaninsu. Haka ita ma amarya kafin ta zo za ta yi tunanin idan ta saki jiki ga wannan uwar gidan, to wannan uwar gidan za ta raina ta, za ta mayar da ita sakarya. Don haka wannan sai ya taimaka sai ya zama cewa uwar gidan tana da mummunan zato, ita ma amaryar tana da mummunan zato. Saboda haka ɗan wani abu kaɗan daga zarar wani ya yi wa wani, wannan sai ya zama cewa kawai sai kaga an dinga samun mushkiloli, sai kaga an dinga samun rashin jituwa a tsakani. Shi kishi kumallo ne na mata, kamar yadda Hausawa suke cewa. Sai dai wanne irin kishi ne mace ya kamata ta yi? Kishin da ya kamata mace ta yi shine ta yi ƙoƙari duk lokacin da take da kishiya su dinga yin musabaka, su dinga yin tsere wajen ƙoƙarin kyautata wa miji, ta yadda za ta zama cewa ta fi 'yar uwarta kyautata wa mijinta. Nana Aisha tana cewa ma ghirtu ala imra'atin ma ghirtu ala Khadija wa ma ra'aituha qattun. Take cewa ma ghirtu ala imra'atin, ba wata mace da ne kishi da ita kamar irin kishin da ne wa Khadija, kamar irin kishin da na yi da Khadija, kuma ban taɓa ganin ta ba. Saboda me? Saboda kamar yadda ya zo a wasu hadisan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan ambatanta. Kai hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yanka wani abu ya je ya aika da shi zuwa ga ƙawayen Nana Khadija saboda irin yadda yake santa. Don haka idan da a ce a kishiyoyi guda biyu za su dinga yi wa junansu kyakkyawan zato, to wannan zai taimaka sosai wajen ya zama an warware matsaloli da yawa waɗanda suke faruwa saboda kishi. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli tsakanin kishiya da kishiya shine samun munafukai a tsakaninsu. Za ka ga cewa wani lokacin Sai ka ga an samu munafuka daga ɓangaren uwar gida, munafuka wacce take goyon bayan amarya. Wacce munafuka da take goyon bayan amarya za ta dinga ɗauko mata wasu abubuwa ko ta dinga ƙirƙirar wasu abubuwa waɗanda za ta ringa cewa uwar gida ta faɗa a kanta ko kuma uwar gida ta aikata a kanta. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli tsakanin kishiya da kishiya. Daga cikin hanyoyin da nake tunanin za a iya warware wannan matsalar shine duk lokacin da aka zo aka kawo uwar gida wani munafunci ko aka kawo wa amarya wani munafunci, to ta yi ƙoƙari ta kira wacce ta kawo munafuncin a yi zama na dindindin. Idan aka yi zama aka zauna, to a take a gurin sai a gane ta ina munafuncin ya taso. In dai munafunci ne, to ba za a sake yin irinsa ba. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli a zamantakewa ta aure shine rashin adalci daga miji. Ba yadda za a yi mutum ya tara mata biyu face dole sai ya zama ya fi son ɗaya daga cikinsu. To sai dai ta yaya ya kamata ya ta'amuli tsakanin amarya da uwar gida? Allah Maɗaukakin sarki yana cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba yadda za ku iya yin adalci a tsakanin mataye guda biyu walau harastum, ko da kun yi nufin hakan. Mana ba zai taɓa yiwuwa ka tara mata guda biyu ba face sai ya zama cewa ka fi son guda ɗaya daga ciki. Face sai ya zama cewa ka fi son guda ɗaya daga ciki. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Sai dai kada su sake su karkata zuwa guda ɗaya daga cikin waɗannan matan. Fatadharuha kal mu'allaqa, sai kuma yadda ita a rataye, ita ba mai aure ba, ita kuma ba wacce aka saka ba, ita ba mai aure ba, ita kuma ba wacce aka saka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya san cewa ya mutu ya ban mata tara, kuma a matayen nan nasa guda tara ya fi son Nana Aisha. Wannan ya sa mutane sun fahimci haka, don haka mutane suna kirdadan daren Nana Aisha, kuma sukan yi ƙoƙari su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta a irin wannan daren. Saboda me? Saboda suna ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan daren sai ya zama kyautar da aka yi masa a cikinsa ta fi soyuwa fiye da ragowar darare, saboda matsayin Nana Aisha a wajensa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatarwa da matansa da ragowar mutane cewa duk ya fi son Nana Aisha. To amma menene yake faruwa shine kamata ya yi mutum ya dinga yin adalci na zahiri. Ma'ana yanzu misali wajen kaya sutura, wajen kayan abinci, yana da kyau ka dinga yin adalci na zahiri. Wajen magana ka dinga yin adalci na zahiri. Amma adalci wanda yake ba na zahiri ba, kamar wajen saduwa, ya zama kafi gamsuwa da ɗaya daga ciki, wannan wani abu ne wanda mutum ba zai iya mallakar kansa ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa mutum uzuri a irin waɗannan guraren. Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa mutum uzuri a irin waɗannan guraren. Amma duk lokacin da mutum ya zama cewa baya yin adalci na zahiri, to wannan zai jawo a samu mushkiloli, a samu cece kuce tsakanin kishiyoyi guda biyu, wanda za su dinga tunanin cewa akwai 'yan mowa akwai kuma 'yan bora a gidan. Saboda haka wacce take 'yan gora da'iman sai ta dinga jin haushin 'yan mowa, ita kuma wacce take 'yan mowa da'iman sai ta dinga ɗaga kai tana alfahari, tana ganin cewa tabbas mijin nan nata tana da matsayi, tana da tsananin matsayi a wajensa, har ta dinga ganin cewa idan fa ta sa shi abu bai ma isa ya ce ba zai yi wannan abun ba, bai ma isa ya ce ba zai yi wannan abun ba. Ita kuma waccan ta dinga tunanin kamar ma dai ta rabu da auren shine abin da ya fi mata a kwanciyar hankali. Don haka waɗannan su ne wasu daga cikin matsaloli guda uku waɗanda a taƙaice nake ganin su ne suke kawo matsaloli tsakanin kishiya da kishiya, wanda ina ganin idan da a ce za a warware waɗannan matsalolin, to ina da tabbacin da cewa yawancin matsalolin da Za a samu tsakanin kishiya da kishiya za su yi karanci. Sai dai kamar yadda na faɗa muku a baya, wannan wani abu ne wanda na ɗan yi ijtihadi. Za a iya samun wasu, za kuma iya samun kurakurai a wasu daga cikin abubuwan da na faɗa. Saboda yanayin lokaci, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Insha Allah a zama na gaba za mu bayani a taƙaice akan matsalolin da suke faruwa tsakanin uwan miji da matar ɗanta, sannan kuma mu yi bayani akan yadda za a warware waɗannan matsalolin gaba ɗayansu a cikin ɗan ilimi ɗan kaɗan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗan buɗa mana. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya sake haɗa fuskokinmu da alkhairi.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.